بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana falalar hijira. Hijira dai shi ne ƙaura daga inda ake matsa maka, ba za ka tsaida addininka ba, ba za ka iya ka riƙe addininka daidai ba, ka je inda za ka samu ‘yanci ka yi addininka yadda ya kamata. To hijira daga Makka zuwa Madina ita ce tushe. Kafin wannan hijiran ta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan aka wahal da sahabansa a Makka ya ba da izini su ƙaura su je Habasha, su yi hijira na farko a hijiran Habasha. Wasu sun zauna ma har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina ya yi har kusan wato shekaru, sannan suka zo ma daga ƙasar Habasha ɗin suka sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a can Madina. To hijira dai shine dai wannan shine, amma fita neman abinci shi ma yana daga cikin hijirori. Haka kuma wato tafiya saboda neman ilimi ko karatu duk da ya shiga a cikin wayannan abubuwa da ake faɗa na hijira. Ka fita saboda karatu Ƙur'ani, ka fita saboda karatu ilimi, ka fita saboda ka yi wato wani aiki daban don amfanin gidanka ko jama'arka, to duk da ya shiga a cikin wannan. Amma duka dai ana son mutum ya nufi Allah a ciki, kar ya sa wato rashin gaskiya ko kuma rashin imani a ciki. Wa man yuhajir fi sabilillahi, duk mutumin da ya yi hijira domin Allah, ya bar ƙasarsa, ya ƙaura, ya bar ƙasarsa, ya je wata, yana so ya je wata ƙasa daban, yajid fil ardi muragaman kathiran, zai samu a ƙasan da ya tafi ɗin nan mafaka da yawa, ko kuma wuraren mafaka da yawa inda dai zai kuɓuta da yawa, kathiran wasa'a, kuma har da arziki. Allah zai rubuta masa arziki cikin wato tafiyansa ɗin nan, Allah watakila zai wadatar da shi ma. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, mutumin da ya fita da gidan shi yana hijira saboda Allah da manzonsa.
ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Kana mutuwa ta same shi akan hanya, to mutumin nan ladan hijira ya tabbata gare shi, ko da bai kai inda ya fita ba. Kamar wani sahabi, dan uwan Sayyidina Zubair bin Awam, ya fita, shi ya riga shi ya tafi, shi kuma yana jiransa a can Habasha, bai samu zuwa ba, sai daga baya ji labari ya rasu. Ya ce raina bai ɓaci Game da rasuwan mutum kamar shi ba, domin duk waɗanda Ƙuraishawan da sun je suna da 'yan uwansu, ni ba ni da 'yan uwa waɗanda sun zo tare da ni sai shi, sai na ji kuma wai ya rasu. To ire-iren waɗannan waɗanda sun fita hijira ba su kai inda za su tafi ba, Allah ya riƙi rayuwarsu, Allah ya matar da su. To waɗannan Allah zai ba su ladar wanda ya yi hijira, ya je inda zai tafi ɗin nan ya yi nasara.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah Ubangiji ya kasance mai yawan gafara ne, mai jin kai ga bayinsa waɗanda suna hijira kuma ba za su kai inda za su tafi ba su mutu. To Allah zai ba su ladar hijiran.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, falaisa alaikum junahun, babu laifi akan ku, an taqsuru min as-salah, ku takaita sallah, in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Wannan ita ce salatul khawfi, in kun ji tsoro kafirai za su fitine ku.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Domin su kafirai sun kasance maƙiya ne bayyanannu gare ku.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Wa idza kunta ma fihim, idan ka kasance kana cikin su, to sallah ta yi, lokacin sallah ya yi, fa aqamta lahum salata, ka wuce gaban su zaki musu sallah, faltaqum, da su rabu kashi biyu, faltaqum ta'ifatun minhum, sashe daga cikin su su tsaya, ma'aka, suna tare da kai, suna tsaye bayanka, suna sallah tare da kai, wal ya'khudhu aslihatan, amma su riki makamansu, kada su ajiye makamai. Fa iza sajadu, idan sun samu raka'a tare da kai, falyakunu min wara'ikum, su su koma bayanku su kula da ku, wasu waɗanda suna bayan su na biyu kuma su zo su samu su raka'a ɗaya tare da kai. To sai kai ka yi sallama, su na farko sun yi sallama, bayan su sun kawo raka'a na biyu sun sallama, wannan na biyu ma sun kawo raka'a na biyu suka yi sallama. Ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi makamansu.
وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
To su yi hattaransu kuma su riƙe makamansu.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Kafirai waɗanda suka kafirce ɗin nan suna fatan su, wato law taghfuluna an aslihatihim, suna fatan ku bar makaman ku, kar ku, wato ku manta da su ko kuma ajiye su ƙasa, wa amti'atahum, da kayan ku na yaƙi, fa yamilu alaikum mailatan wahida, su karkata a kanku, su faɗa a kanku gabaki ɗayan su. Suna son haka su samu wannan tare da ku lokacin da kuna sallah. Don akwai lokacin da ba saukar da wannan aya ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da kafirai, suna ganin shi, shi ma yana ganin su. Sai ya yi lokacin sallah ya suka yi sallah normal, wato ya tsaya a gaban su sun yi sallah har suka gama. Suka ce, to kun ga wannan yanzu da mun afka musu ai da mun samu nasara. Wannan nan gaba sai ɗayan yake ai akwai ɗayar uwarta, wannan sallan da suka yi ta akwai wadda za ta zo bayan ta makaɗan za su tashi su yi a lokacin sai mu afka musu. Allah kuma sai ya saukar da ayan nan ya bayyana wa Nabi sallallahu alaihi wasallama. To shikenan a yi salatul khawfi, wato mutane su rabu kashi biyu, kashi ɗaya suna fuskantar kafirai, kashi ɗaya kuma suna tare da annabi, ya yi raka'a ɗaya da su, su kuma su yi raka'a ɗaya na kansu, su sallama su je su tsaya matsayinsu, su kuma waɗannan su zo su samu raka'a ɗaya tare da annabi, shi annabi ya yi sallama, su kuma su tashi su kawo raka'a ɗaya su sallama, su je kuma su tsaya matsayinsu, wato kan su haɗu su fuskanci kafirai. Haka Allah ya ba da nasara ga musulmi.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم.
Babu laifi a kanku idan kun kasance wato kuna cikin wani wahala, kamar ruwa ya same ku, makamai sun jiku, sun yi nauyi, ba za ku iya ku ɗauke su ba misali.
أو كنتم مرضى.
Ko kuma kun kasance ba ku da lafiya, Ko wani bashi da lafiya zai iya riƙe makamansa ko kayan shi na yaƙi masu nauyi-nauyi ɗin nan.
أن تضعوا أسلحتكم.
Babu laifi a kanku ku ajiye makamanku ƙasa.
وخذوا حذركم.
Amma ku yi hattara, wato ku yi hattara kan kada kafirai su afka muku fa. Kuma yi da hankali.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Allah Ubangiji ya tanadar azaba mai tsanani mai ƙasƙanci gare su, su kafirai.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Idan kun gama sallah na farilla, to ku ci gaba da ambaton Allah, kuna tsaye ne ko kuna zaune ne ko kuma kuna kwance, to kada ku manta da ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da sauransu dai. Kuma kada ku manta da Allah kansa waje cikin abu da kusan dai yana tare da ku kuma yana shiryar da ku ga hanyar da ya fi muku daidaitawa.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Idan kuma lafiya ta zo muku, kun koma lafiya kamar normally na al'ada, to ku sai da sallah yadda aka gaya muku, dukan ku ku tsaya bayan limami kuma ku yi sallah tare da shi yadda shi ke yi kuma kuna yi.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ita sallah farilla ce akan bayin Allah muminai. Allah ya faralta wannan sallah a kansu kuma ya sanya mata lokaci na musamman, wato duk salloli suna da lokuta na musamman.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Kada ku gaji, kada ku yi rauni wajen neman kafirai inda suke, neman inda suke ku yaƙe su, wato kar ku gaji da yaƙi.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
In kuna jin, wato in suna jin muku rauni, wato suna cutar ku, to su ma ai rauni yana samun su, su ma ana samun su, saboda haka kuma in an same ku kar ku gaji da su, ku bi su, ku neme su.
وترجون من الله ما لا يرجون.
Abin da kuke ji a yaƙi na rauni da sauransu, haka su ma suna ji, amma ku kuna fatan ladan da su ba sa fata a gun Allah za su samu, wato ku kuna kwaɗayin samun lada a wurin Allah, su ko ba su da rabo a cikin wannan ladar.
وكان الله عليما حكيما.
Allah Ubangiji ya kasance masani ne ga abin da kuke cikinsa kuma mai hikima, shi yasa ya faralta yaƙin nan saboda da zai taimake ku ne.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Akwai wata kabila cikin Ansar ana ce musu Banil Ubairik. Akwai cikinsu wani mutum barawo ne sosai, ana ce masa Bashiru. To shi su ‘yan uwa ne wajen uku, Bashir da Mubashir da dai wani shi ma cikinsu. Shi wannan Bashir ya saci wato kaya wani daga cikin sahabai, wato a Madina abincin da ake ci sha'ir da kuma dabino ne. To amma idan 'yan fatake sun zo da abinci daga Sham, ana zuwa da gari fari mai kyau irin fulawan nan, suna zuwa da shi, suna zuwa da kuma alkama, suna zuwa da abubuwa da dama. To masu iko, masu ƙarfi su ne suna saya, suna adana shi a gidajensu. Sai wani daga cikin sahabai, Abu Qatada, ya saya, ya zo ya ajiye a gidansa. Bayan ya saya ya zo ajiye, shi Bashir ɗin daddare sai ya je fuda ɗaki inda abun yake, sai ya sata ya tafi da shi. To da aka yi magana, shi mai, wato da aka yi magana sai ya ɗauki wannan riga, wato takobi da rigan sulke ɗin na yaƙi, ya jefar da su a gidan wani mutum daban. To sai kuma aka riga aka zo aka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su waɗanda suka yi laifi sai suka ce masa, ai mu muna zaune kurun sai an tuhume mu da cewa wai mu ne mun saci kayan wane ɗin nan, saboda haka manzo Allah ka cece mu, ka wato ka yi mana difa'i, mu ba mu yi ba, ma yi mana abun nan.
Su waɗanda suka zo, ko sun sani ko ba su sani ba dai, amma dai suna nan, wato hamayya na ɗan uwansu ɗin ta ɗauke su, sun zo dai suna so a ba su nasara. To, daga nan shi Abu Qatada ya tura wani ɗan ɗan uwan shi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi, ya yi masa magana, ya ce, "A, kuna zuwa wurin mutane muminai, an ce musulmai ne, mutanen kirki, kuna ce sun saci kayan ku." Shi Bashir, shi Annabi bai san cewa barawo ne ba. To, shi ne za ku zo, ka zo ka yi magana kan ba ya isa kun yi musu haka ba. To shi ɗan uwan shi Abu Qatada Ibn Nu'man ya je wurin amminsa, sai ammin shi ya tambaye shi, ya ce, "Kai, na je wurin Annabi, amma na ji Annabi dai ya yi mini faɗa akan cewa mu mun tuhumi mutane musulmai, mutanen kirki." Sai ya ce, "Allahul musta'an." Shi Abu Qatada, ya Allahul musta'an, ya bar magana. Aka koma. To sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi akan wannan mas'ala. Wato, da aka saukar da waɗannan ayoyi, sai shi Bashir ɗin ya jefar wannan abun a gidan wani mutum daban ba. Mutumin nan ya ɗauki kayan ya kawo, ya ce, "To, ni ban san wanda ya jefa mini kayan nan ba, amma na samu a gidana, gashi nan kaya aka kawo." Shi Bashir kuma ya gudu, ya je kafirai, ya yi ridda, dama ba musulmin kirki ba. An ce dama ina da munafunci. Sai ya bar Madina ya koma wajen kafirai a Makka can. Ya je kuma ya sauka a gidan wata wanda an santa da karuwanci a da, to ya je ya sauka a wurinta. To daga labari ya iso Makka game da shi, sai ta ɗibi kayansa ta jefa a titi, shi kuma sai ya fita. To haka dai ana yana abubuwa har ma an kashe shi ma cikin sata ɗin, kuma bai musulunta ba. Allah Ubangiji yana faɗi shi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Mu mun saukar maka da littafi Alƙur'ani da gaskiya, saboda mun saukar maka shi saboda ka yi hukunci da gaskiya tsakanin mutane da abun da Allah ya fahimtar da kai daga cikin Ƙur'ani, ba ka yi ijtihadi ba.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Kar ka kasance kana mai difa'i daga wayannan kha'inai masu khiyana, masu cin amana, kamar su Bashir da mutanensa. Ai suna da khiyana kuma ba mutanen kirki ba ne. Ya za ka zama kai ne lawyer su kana musu defending?
واستغفر الله.
Ka nemi gafara a wurin Allah.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah Ubangiji ya kasance mai yawan gafara da jin ƙai ga bayinsa muminai idan sun aikata wani laifi ba tare da saninsu ba.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Waɗanda sun ha'inci kansu daga cikin mutane, kar ka yi difa'i daga gare su, ka yi faɗa da su a kan su su samu lafiya. A'a.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah baya so, baya taimakon mutumin da wato kha'ini, wanda zai ha'inci kansa, mai zunubi, mai yawan zunubi, ba Allah baya son sa.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله.
Suna ɓoye abubuwansu daga mutane, suna ɓoye kawunansu daga mutane, suna ɓoye laifinsu da halayensu ga mutane, amma ba sa ɓoye halayen nan ga Allah, domin Allah ya san su.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Shi yana tare da su duk inda suke lokacin da suna caccanza zantuka, suna faɗin abin da shi bai yarda da, baya yarda da shi ɗin nan, yana tare da su. Saboda haka ba za su iya su ɓoye, sun ɓoye wa mutane, amma ba za su iya ɓoyewa ga Allah ba.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah kuwa ya kewaye ilimin shi, ya kewaye da abin da suke aikata duka.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
To ga ku nan kun yi musu difa'i a duniya, kun barrantar da su, kun nuna su mutanen kirki ne, kaza kaza. To,
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
To wane ne zai yi jayayya da Allah kan lamarinsu gobe a lahira, Ko wane ne zai zama wakili gare su, shine ɗauki nauyin jidali da Allah kan lamarin su? Babu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an, mutum duk wanda ya aikata laifi, aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa da aikata wani laifi, summa yastaghfirillah, kana tuba ta shiga zuciyarsa, yayi nadama, ya nemi gafara a wurin Allah, to ko yaushe ya ji dillah ghafurur rahim, zai samu Allah mai gafara ne kuma mai jin kai gare shi. Sayyidina Ali karramallahu wajha yana ce na wato idan na ji hadisi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai in yi amfani da shi gwargwadon a yanda Allah ya amfanar da ni da shi. Na ji Abubakar radiyallahu anhu wata lafazi kuma yana ce in na ji magana daga manzon Allah da kaina, sai in aiki da shi gwargwadon yadda zan yi amfani da shi. In kuma wani daban ne ya gaya min maganansa, sai in rantsar da shi, ya rantsa sai in yarda. Amma Abubakar ya ce min manzo Allah ya ce, kuma Abubakar ya faɗi gaskiya. Duk musulmin da ya aikata laifi, ya je ya yi alwala, bayan ya yi laifi ya yi nadama a zuciyarsa, ya je ya yi alwala, ya tashi ya yi sallar raka'a biyu, kuma ya nemi gafara a wurin Allah kan ya yafe masa wannan abun da ya yi, to Allah Ubangiji zai gafarta masa. To haka dai wannan sunna ta wannan abun yana nan har abada, wato ba a shafe ba, yana nan dai idan mutum ya yi laifi ya koma dai ya nemi tuba, ya yi tuba, ya koma ya nemi gafara a wurin Allah, ban da shirka fa, duk wani zunubi ban da shirka, to Allah zai yafe shi.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Duk mutumin da ya aikata laifi kuwa kansa shi za a rubutawa.
وكان الله عليما حكيما.
Allah Ubangiji masani ne, ya san abin da bayinsa suna yi duka, kuma mai hikima.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yaksib khati'atan, mutumin da ya aikata laifi, aw ithman, ko kuma aikin zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, kana ya jefar da wannan magana kan wani mutum kamar yadda Bashir din yayi da wani ba ansare ɗin nan, faqad ihtamala buhtanan, wannan ya ɗauki wato zunubin ƙarya babba, wa ithman mubina, kuma laifi wato aikin zunubi bayyananne, kamar yadda shi wannan ya saci kayan nan ya je ya jefar a gidan wani mutum daban saboda a ce shi ne ya yi ba shi ba.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك.
Walaula fadlullah, da ba domin falalar Allah a kanka ba, alaika gare ka ba, wa rahmatu, da rahmarsa gare ka ba, lahamma ta'ifatun minhum an yudilluk, da wasu sun sa zukatansu su ɓadda ka da wasu suna fatan su ɓadda kai daga hanyar gaskiya. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba za su batar da komai ba sai kansu, suna ɓadda kansu ne, ba kai ba abin da zai same ka, don kai ma'asumi ne, kuma gashi mun saukar maka da Alqur'ani, mun bayyana maka abin da aka yi shi baka nan din.
وما يضرونك من شيء.
Ba za su cuce ka da komai ba.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة، Allah ya saukar maka Alqur'ani da sunna, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya koya maka abin da baka sani ba.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Kuma falalar Allah ta kasance babba ne a gare ka.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
La khaira fi kathirin min najwahum, duk ganawa da za a yi mutane za su yi, to babu alheri a ciki sai dai
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Sai mutumin da ya yi umarni da a yi sadaka Ko kuma ya yi umarni da abin da shari'a ta sani kuma ta san kyawun shi, ko kuma ya sulhunta tsakanin mutane. To wannan yana da kyau. Ko in ka gana saboda waɗannan abubuwa daidai ne. In ka gana mutum don ka yi sadaka, ko kuma don ka gaya masa abin da shari'a take so, ko kuma don ka kyautata zumunci, ko kuma ka sulhunta tsakaninsu, su kyautata zamansu tsakaninsu.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يفعل ذلك, duk mutumin da ya aikata wannan, ibtigha'a mardatillahi, don neman yardar Allah, fasawfa nutihi ajran azima, za mu bashi lada mai yawa gobe a lahira akan waɗannan niyoyin da aka faɗa.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
Wannan ma shine cikawar wato abin da ya faru akan Bashir ɗin nan, Bashir ibn Ubayriq ɗin da aka faɗa na Madina ɗin nan. Wa man yushaqi rasula, duk wanda ya yaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan wato shari'a ta bayyana a gare shi cikin abin da Allah yana saukarwa ma annabinsa, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, kuma bin hanya ba na muminai ba, ya bar Madina ya koma Makka, ya bar muminai ya koma wajen kafirai, nuwallihi ma tawalla, sai mu bar shi a cikin abin da ya zaɓan ma kanshi ɗin nan, wa nuslihi jahannam, za mu ƙone shi cikin wutan jahannama, wa sa'at masira, tir da ita makoma ga mutum.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta wato wa mutum shirka. Duk dai shirka Allah baya gafarta shi. In mutum ya yi shirka to shikenan, ya mutu akan shirkan nan zai shiga wuta. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sauran laifufuka wato dukansu gabaki ɗaya wato Allah Ubangiji zai gafarta su. Abu Darda'i da Abu Zarri, wato riwayar Abu Zarri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita bayan gari, shi ya bi shi can, sai ya zo ya same shi ya ce masa, Abu Zarri, bari in gaya maka wani abu. Shi Abu Darda'i ma dai haka manzo Allah ya gaya masa cewa wato duk mutumin da ya mutu kafin ya mutu yake la yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to ya rasu, to wannan mutum zai shiga aljanna. Yace Jibril yanzu yanzu ya zo gaya mini. Yace to ya manzon Allah, ko yayi zina ko yayi sata? Yace ko yayi zina ko yayi sata. Yace ko yayi zina yayi sata? Yace ya ko yayi zina har sau uku. Yace masa ko yayi zina ko yayi sata, ala ragmi anfi Abu Zarri, wato dole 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 dolensa dolen Abu Zarri za mutumin nan zai shiga aljanna. To yace bari zan yi ga mutane. Yace a ka gaya musu amma kar su yi ittikali. Da ina so in gaya musu amma na yi tsoro za su yi ittikali akan wannan, sai su yi abin da suka dama kuma su shiga da cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allah ko shine mafi sanin niyoyin mutane. Idan ya san da gangan ne kayi, watakila ba zai saka a cikin waɗanda zai gafarta musu ba.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Mutumin da ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani cikin ibadarsa, to ya yi ɓata ɓata na sosai.
إن يدعون من دونه إلا إناثا.
In yad'una min duni illa inatha, ba wato waɗanda suna kira ba maimakon Allah, gumakan da suna kiransu, ai suna kiransu ba sunan mata, Al-Uzza, Wallata da Manata da dai sauransu.
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Kuma ba sa kiran kowa sai dai shaidani wanda ya fita daga biyayyan Allah.
لعنه الله.
Allah ya la'ance shi, ya nisantar da shi daga rahamarsa.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Yace zai riƙi rabo, zai samu rabo daga cikin bayinka, zan samu rabo daga cikin bayinka, wato rabo wanda yake wajibi ne in samu daga cikin bayinka.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wala umanniyannahum wala udillannahum, zan batar da su, wallahi zan bar da su. Wala umanniyannahum, wallahi zan sa musu dogon buri har ma ba za su tunanin komai ba sai dai neman duniya da abin da yake gabansu. Wala amurannahum, kuma zan sa su, fala yubattikunna azana lan'ami, su caccanza, wato su fuffuda wato kunnen dabbobi. Aha, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, kuma zan ba su umarni su canza halittan Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Wanda ya riki shaidan shine mataimakinsa maimakon Allah, to yayi hasara bayyananne kuwa, yayi hasara, lalle yayi hasara, hasara bayyananna a idon mutane, kuma shi kanshi ma zai gane wannan hasara.
يعدهم ويمنيهم.
Yana musu wa'adi da cewa za su samu kaza, abun ko ba za su samu ba. Wa yumannihim, kuma yana sa musu su yi fatan samun kaza da burin samun kaza, ba za su samu ba.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ba abin da shaidan yana musu wa'adi da shi sai dai rudu.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'awahum jahannam, waɗancan makoman su wutan jahannama ne.
ولا يجدون عنها محيصا.
Ba sa samun mafaka bayan ta, wato malja su koma gare shi.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waɗanda suka yi imani kuma sun yi ayyuka na ƙwarai, waɗannan Allah ya yi wa'adi cewa sanudkhilum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu sa su a cikin aljannan da ƙoramunta na rahama suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, khalidina fiha, su madawama ne a cikinta har abada.
وعد الله حقا.
Wa'adi ne daga Allah gaskiya, wa'adin Allah ko gaskiya ne.
ومن أصدق من الله قيلا.
Ba wanda ya fi Allah faɗin gaskiya.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Alfahari ne, wato kalmomi ne na abin nan sun faru tsakanin wasu sahabai da wasu Yahudu da Nasara. Wayannan kowa sai suna cewa su ne addinin su shine gaskiya. Na Yahudu suna cewa su ne na farko, kuma littafin su shine na farko, kuma annabin su shine ya zo farko, saboda haka su sun fi kowa. Nasara kuma suna cewa Isa gashi gashi matsayin da Allah ya bashi shine ya fi kowa. To musulmi kuma suka ce a annabin mu ne ya zo, shine annabin ƙarshe, Allah ya saukar masa da Alqur'ani, an umurce mu mu yi imani da sauran annabawa, kuma mun yi imani da shi, mu ne masu gaskiya, kuma mu ne mun fi kowace al'umma. To Allah Ubangiji ya saukar ma annabi wannan aya don ya gaya musu ba bai kamata su musulmi su shiga gasa irin wannan da waɗancan kafirai ba. Shine ya ce laisa bi amanikum.
ولا أماني أهل الكتاب.
Wayannan abubuwan da kun yi tamannin su ko kuma mahaluki duk ba zai zama hukunci na ƙarshe na Allah ba ne.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Duk wanda ya aikata laifi daga kowace al'umma, ba Yahude ne, ba Nasare ne, musulmi ne, in ya aikata laifi kam za a saka masa da azaba gwargwadon laifin da ya yi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai samu wani mataimaki zai taimake shi ya yi mishi ceto banda Allah ba.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات, mutumin da ya aikata ayyuka na ƙwarai, wato ya yi imani, kana ya yi ayyukan da Allah ya ce a yi su duka, ya yi su daidai, namiji ne ya kasance, min zakarin ko unsa ko kuma ce, wa huwa mu'minun, hali ko shi mumini, fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan za su shiga aljanna.
ولا يظلمون نقيرا.
Ba zalunce su ba da abin da zai cika wannan rami na bayan dabiniya ba.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Ya bayyana nasarar musulmi akan waɗancan waɗanda sun yi saɓani, yake wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, wane ne ya fi addini ga mutumin da ya sadaukar da kansa gaba ɗaya ga Allah, wa huwa muhsin, kuma yana kyautata ibadarsa, yana kyautata tauhidi, yana kyautata ibada, yana kyautata tunani, yana kyautata aiki, zuwa dai ƙarshe. Wattaba, kuma ya bi millata Ibrahim hanifa, hanyar Annabi Ibrahim miƙaƙƙe akan wato gaskiya, akan tauhidi, babu shirka a cikinta.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah Ubangiji ya riƙi wato Annabi Ibrahima wani safiyi ne, khalisi gare shi, masoyi ne khalisi gare shi.
ولله ما في السماوات
Don Khalil aboki ne, to Allah ba shi da abokai, saboda haka wato za ka fassara hulla ɗin nan da cewa soyayya.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Allah Ubangiji shine mahaliccin duk abin da yake sammai da ƙasa gaba ɗaya. Shi ne ya halicci sammai da ƙasa duk gaba ɗaya.
وكان الله بكل شيء محيطا.
Wato dukkansu nashi ne, mallakarsa ne, halittansa ne, bayinsa ne, duk abin da ana gani a duniyan nan. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah kuwa ilimin shi ya kewaye da komai, kaddararsa, ikonsa kuma ta kewaye da komai da komai, duk nashi dai ya kewaye da duk na wani daban.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن.
Suna tambayar ka game da mata, ka ce musu ya Muhammadu, Allah zai ba ku fatawa a kansu.
وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا توتونهن ما كتب لهن.
Wa ma yutla alaikum fil kitab, da abin da an karanta muku cikin Qur'ani na ayar mirasi ga marayun mata waɗanda ba za ku iya ku ba su haƙƙinsu kamar sauran 'ya'yan mutane ba.
وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان.
Kamar yadda kuna so ku aure su, su waɗannan marayu da suke hannayenku, da kuma yara marayu waɗanda an bar su da arzikinsu na hannunku, kuna kula da su.
وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Kuma an umurce ku da cewa ku tsaya daidai game da wato marayu, ku ba su haƙƙinsu, ku yi musu adalci cikin abin da kuna riƙe da shi nasu a hannayenku.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Marayu ku daidaita lamarinsu, ku riƙe dukiyansu da amana. Mata marayu suna hannayenku, ku aurar da su ga wasu waɗanda za su ba su haƙƙinsu kamar yadda ya kamata, wato bisa ƙa'ida. Inna Allah.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Duk alherin da kuna aikata ko Allah na sane da shi. Duk abin da kuka aikata na alheri, to Allah zai ba ku labarinsa idan kun sadu da shi.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا.
Fa in imra'atun, idan wata mace, khafat min ba'liha, ta ji tsoron mijinta zai mata nushuzan, wato ya nuna mata girman kai kuma fifiko ko kuma abin nan da danniya misali, ta ji tsoron ya yi mata wannan, aw i'radan, ko kuma ya kawar da fuskansa da gare ta, kar ya bata wato fara'a, mai yana mu'amala da ita bisa fushi da kuma raini da sauransu dai da zalunci. Fala junaha alaihi ma yasalaha, babu laifi su zauna su tattauna kuma su yi sulhu bisa ka'idan shari'a.
والصلح خير.
Su yi tsakanin su sulhu, kuma sulhu, wato sulhu tsakanin su shi yafi alheri daga wato rabuwa ko kuma fushi a tsakanin su da dai sauransu.
وأحضرت الأنفس الشح.
Rayuka ko lalle Allah ya halicce su a bisa rowa.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Mace ba za ta yarda wato ta bar rabonta daga mijinta ko kuma daga wani abun nan ba. Namiji ba zai yarda ya ba kanshi wato idan ya ga matan tana taka shi. To shi ne dai lalle a zauna a yi tunani, a yi sulhu. Wa in tuhsinu.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wa in tuhsinu, idan kuma kuna kyautata zumunci da mata, wa tattaku, kuma ku ji tsoron Allah, ba za ku cuce ta ba.
فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ko ya fi, wato Allah ya san baɗin abin da kuke yi da zahirinsa.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Ba za ku iya ku daidaita tsakanin wato mata idan kana da mata fiye da ɗaya. To daidaita tsakaninsu, adalci tsakaninsu yadda ya kamata ɗin ba za ka iya ba.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ko kuma ko yaya kuka yi, ba za ku iya wato ku daidaita ku yi adalci tsakaninsu ba. Sai dai fala tamilu kullal mail, kar ku karkata gaba ɗaya a wurin ɗaya, ku bar ɗaya kuma fatazruha kal mu'allaq, ku barta kamar abin da aka rataye, ba ƙasa ba, ba sama.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
To idan kuna kyautatawa kuma kuna jin tsoron Allah cikin mu'amalar ku da su, to Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta muku ƙananan abubuwan da kuna ɓoyewa na son wannan fiye da wannan da sauransu ɗin nan, kuma Allah mai jin ƙai ne gare ku.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
Idan kuma wato mace da namiji ɗin nan bayan tsoronta na nushuz da i'rad da sauransu ɗin nan, to in dai sun rabu, to Allah zai isa ma kowanne a cikinsu da rahamarsa.
وكان الله واسعا حكيما.
Allah Ubangiji zai ishi kowanne da cikinsu daga rahamarsa da yalwarsa. Wa kana Allah wasi'an hakima, Allah mai yalwa ne kuma mai hikima.
Dan uwa ya aiko yana tambaya, algata malam, yan uwa da suke zuwa Madina ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin masallaci in sun shiga wurin ziyara, ma'aikata sai ce su fuskanci Ka'aba a gabas, ba jikin shabbaki ba. To ko akwai dalilin yin haka?
To bisa gaskiya idan mutum ya je Madina ya yi sallah raka'a biyu, ya tashi raka'a biyu ya yi a cikin masallaci ko ina ma, in baka samu rauda ba ma, ko ina ma kana iya yin raka'a guda biyu. To sai ka zo inda kofofin nan da aka bari na raudar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan in ka tsaya gaban Annabi shi za ka fuskanta, bai kamata ka juye ka bashi baya ba. Bayan ka gama da shi, in kana da addu'a ka fuskanci kibla ka je ka yi addu'a, amma addu'an da za ka yi gaban Annabi ka fuskance shi, kar ka fuskanci wani wuri daban. Shi ne abin da Imam Malik da aka tambaye shi, ya ce masa zan fuskanci kibla ko zan fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa? Ya ce ka fuskanci Annabi, shi ne kiblarka kuma kiblar babanka Adam alaihi salam. Saboda haka a nan tawassuli ne za ka yi, kana neman wato nuna girman Annabi a wurin Allah, kana roƙon Allah ya gafarta maka saboda ziyarar da ka yi masa. Saboda haka za a fuskanci Annabi. Waɗannan da suke abun nan umarni ne aka ba su, sai su yi abin da za su yi, amma mutane ai suna nan suna addu'ansu, suna abunsu. Shi ne dai sunna. Sunna dai ka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wannan dan uwa yana cewa bambanci tsakanin wannan aya guda biyu, wattaqullaha mastata'tum da kuma wattaqullaha haqqa tuqatih.
To wattaqullaha mastata'tum, an sani dai duk abin da mutum zai yi ba zai iya ya cika ma'aunin Allah na ibada ba. Ko menene ƙoƙarinka, za ka yi wani, za ka kasa wani. Komai saninka, sanin nan Ba za ta iya ta shiga gurbin da Allah yana so ba. Ko menene ne za ka yi na ibada ma, ibadarka ba za ta kai wannan ko ikhlasi. To saboda haka, wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon sanin ku da kuma ikon ku. Duk abin da dai ka sani dai ka yi shi daidai da iliminka, don abin da ka san dai Allah yana son sa ka yi shi. Amma ka ce ni zan fi kowa in yi duk abin da Allah yana so, yana da wuya. Saboda haka, to amma wattaqullaha haqqa tuqati, ma'ananta dai ku ji tsoron Allah na tsoron Allah na gaskiya. Na gaskiya shine Allah yana da ni'imomi da yawa kanka, kar ka manta da su. Allah yana da haƙƙi a kanka na ambato, kar ka manta da ambaton shi a duk halin da kake ciki. To dai zuwa ƙarshen waɗannan abubuwa. Saboda haka wattaqullaha haqqa tuqati ba wai ana nufin haqqa tuqati wurinsa ba ne, haqqa tuqati game da kai ne. Ka yi, ka ji tsoronsa yadda ya kamata, kar ka haɗa shi da wani, kar ka manta da shi, duk ka ambace shi duk inda kake, in ka tuna duk alherin da ya yi maka, ka gode masa a kansa. To shi ne dai, kar ka manta shi wajen zikiri, kar ka manta da ni'iman da ya yi maka, kar ka kafirce da ita, zuwa da ƙarshe.
Tambaya ta ƙarshe, alaga ta malam, wani yana cewa iko da uba yake da shi akan yarsa ta mace, wannan ikon yana kai iya in ta kai shekaru sanannu shikenan ba da iko akan ta, koko dai musamman wurin dukiyanta da mazauna?
Muddin dai ba ta da aure, tana hannun shi har abada. Har abada tana ƙarƙashin ikon shi, kuma ya kula da ita. Kuma ba zai yiwu ya bar ta haka ba.
Wannan mutum, malam, ya ce aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To kuma an ce akwai bid'a mustahsana. Malam, me bayani nan?
Kalmar bid'a kalma ce ta Larabci, ma'ananta fara abu ba bisa misali ba, wato ka yi abu wanda yake ba bisa misali ba. Kuma bid'a a Larabci ta kasu kashi biyu: akwai bid'a lugha, bid'a na lugha shine ka fara abu wanda ba a riga ka ba. Akwai kuma bid'a shar'iyya, wato bid'a na shari'a. Bid'a na shari'a shine ka aikata wani abu wanda Annabi bai yi ba, Qur'ani wato bai kunsa ba, hadisi bai kunsa ba. Abinda ake nufi da Qur'ani bai kunsa ba, wato baya shiga a ƙarƙashin wato wata ka'ida. Misali, za ka iske wani mutum ce maka salati ga Annabi, ai za ka yi ta ne da salati wanda Annabi ya yi, wato salal Ibrahimiyya, saboda ita ce wanda Annabi ya faɗa. Saboda haka in kayi wata kayi bid'a. To a nan za mu ce mutumin shine faɗa cikin bid'a saboda mummunan fahimtansa ga dalilin shari'a. Tunda shari'a a nan ta ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kun ga a nan Allah Ubangiji yana ce ya ku mu'mine ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. To a nan an nuna kowace siga kayi to tayi. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yayi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi yayi, Allahumma salli ala khairin nasi yayi, Allahumma as-salatu wassalamu alayka ya rasulullah yayi. Kowane irin salati kayi to yayi dai, don wannan ya shiga a ƙarƙashin umumun nassi. Duk wani abu wanda ya shiga ƙarƙashin tutan nassi to ba bid'a ba ne. Haka kuma addu'a, Ubangiji yana ce ad'uni astajib lakum walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To irin wa'annan abubuwa su ne na gama, gama duka. Duk abubuwa na gama duka in ka bi su baka yi bid'a ba. Abinda ake nufi da bid'a a nan shine ka yi wani abu wanda yake ya saba ma, wato ya saba ma abinda Allah da manzonsa suka faɗa, ya saba ma littafin Allah, ya saba ma sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wasallama. Wannan ana ce mata bid'a shar'iyya, haramun ne. Za ta shiga a ƙarƙashin abin da Irbad ibn Sariya ya ruwaito wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yana cewa iyyakum muhdasatul umuri fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. To al bid'a dalala, bid'a wanda take bata ne, wanda take kuma za ta sa mutum wuta, ita ce ka yi wani abu wanda yake wato ya saba ma dalilin Qur'ani, ya saba ma dalilin sunna, ya saba ma ijma'in al'umma. Duk wani abu wanda ka yi shi irin wannan ana ce masa bid'a. Amma albid'a alhasana, kamar mai tambaya abin da ya yi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda dai kun sani, sallan nan na asham da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya darare, sai sahabai suka ji. Ya fito yana sallah, suka fita sun yi sallah da shi har gari ya waye. Gobe kuma ya fito suka fita tare da shi. Ran uku shi ma ya fita, suka fita, sai ya zauna ya ƙi fita. Ranan fudu ya ƙi fita da gidansa. Suna zaune, wani ya ce, wani ya ce to ana nan, wani ana ɗaga murya don manzo Allah yana ji, ya ƙi fita. Sai da ya fito musu ya yi alwala fita sallar safe. Sai ya ce musu, na ji abin da kuka aikata. Mutane, na ji tsoro za a faralta wannan wato nafila a kanku. Kada kuna yi, kuna yi, Allah ya ce to na wajabta shi a kanku, ba za ku iya ba. Kullum ku yi sallah raka'a goma goma, abun yana da wuya, tare da kuma waɗannan salloli farillu da an saba da su. Don haka na ki fita. Ayyuhan nas, khuzu min al-a'mali ma tutiqun, inna Allah la yamallu hatta tamallu. To saboda haka wato Sayyidina Umar ibn Khattab a zamaninsa, bayan annabi ba a tara mutane ba, a zamanin sayyidina Abubakar ba a tara mutane ba, da aka zo zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab ya tara mutane a masallaci, ya sa musu liman, yake to ka karanta musu Qur'ani, ka yi musu tarawihi. Da ya gani ana yi kullum ana taruwa, shi kansa yana fita ana sallah ana sa, yake ni'matil biɗa, yace lalle wannan biɗa ta yi kyau. Yaya kasancewar ta biɗa? Kasancewarsa bayan annabi ya bar ta, shi ya raya ta kuma ya tara mutane a kanta kuma ya haɗa su kan liman guda. Saboda haka idan ka aikata wani abu na alheri wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama biɗa ba. Don haka manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, yace man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an wa min ghairi min an yunqasa min awzari haula'i shay'a. To saboda haka duk lokacin da aka ce biɗa mummuna, to a bisa ka'idar abin hadisin nan na Aisha na Muslim, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Duk mutumin da ya sabantar da wani abu a cikin wannan addini, ya sa cikin wannan addini abin da ba shi da dalili cikin Qur'ani, ba shi da dalili cikin hadisi, ba shi da dalili cikin wato ijma'in al'umma, to wannan abu biɗa ce mummuna, kuma aikin da aka yi komamma ne, wato rusassa ne, ba ta da lada, kuma rusasshiya ce, ba ta da lada, kuma gobe a lahira Allah zai kama mutumin nan saboda ya sa cikin addini abin da babu ciki. Saboda haka abin da nake son gaya ma ɗan uwanmu nan, duk idan an ce masa wannan abu biɗa don annabi bai yi ba, to wannan ba hujja ba ne. Biɗa zai zama biɗa idan annabi bai yi ba kuma bai shiga ƙarƙashin dalilin abin da annabi ya zo da shi ba, to wannan biɗa ce. In kuma bai shiga ƙarƙashin abin da wato Alƙur'ani ya, to biɗa ce. To amma in ya shiga cikin ƙarƙashin umum na wato dalilin Qur'ani ko dalilin sunna ko ijma'i, to wannan bai zamo biɗa ba. Saboda haka kaga kana hawan mota, kana shiga jirgin sama, kana sa kayayyaki irin wa'annan, wannan ga sunan textiles iri-iri kana sawa a jikinka, ba ɗaya a cikinsu wanda annabi ya sa, ba ɗaya a cikinsu wanda sahaba sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman suka sa, ba ɗaya a cikin wa'annan sahabai ya hau mota ko jirgin sama. Duk kana amfani da wa'annan abubuwa. To ta yaya kana halasta biɗa ta wani fuska, kana haramta ta ta wani fuska? Hakika idan an ce biɗa dai shine sabon abu, amma idan sabon abu biɗa ne, to amma yaya biɗa mazmuma, biɗa abin ƙi? Biɗa abin ƙi shine biɗan da ta saba ma ka'idan addini. Wannan biɗa biɗa ce ta shaidan ce, wanda zai yi ta da ita duk a cikin wuta suke gobe a lahira. To amma biɗa wanda yake wato abu ne wanda yake an sabanta yin sa, wato an yi shi amma an yi shi daga baya ne, in ya dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to wannan bai zama biɗa ba. Saboda haka kaga wasali da muke yi ga Qur'ani da rubutu da sauransu, duk waɗannan abubuwa bid'o'i ne waɗanda sun zama biɗa hasana. To idan yana so ya san biɗa hasana dai, irin waɗannan abubuwa su ne biɗa hasana da muka faɗa. Allah ya sa mu dace. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda dai mun sani, yana da masu kiran sallah mutum biyu. A ko da shike dai an sani a shekaran farko da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, kamar yadda dai kun sani, a shekaran farko an iske Yahudawa suna da wato kaho, suna busawa lokacin da suna so su taru su yi sallah irin nasu na Yahudawa. Nasara kuma suna da bel, ƙararrawa, to suna kaɗawa idan, kamar yadda dai har yanzu ma suna yi, suna ta kaɗawa Idan lokacin sallan su yayi. To shine sahabai sun taru sun zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce manzo Allah, to mu ya za mu yi? A ya kamata mu yi wani abu. Mu ma ko mu nemi irin ƙaho irin na Yahudawa din ne? Manzo Allah ya ce ai ƙaho na Yahuda a bar musu. Aka ce to garar ruwa, ya ce to ai wannan bel kuma na abin nan ne, jaras shi na nasara ne, a bar musu. Suka ce to in haka ne mu samu ganga mu buga. Ya ce ai ganga sha'anin Romawa ne, a bar musu su ma. Aka ce to mu kunna wuta mu ɗaga. Ya ce a wuta abin bautawar majusawa ne, su ma a bar musu. Suka ce to mu ɗaure tuta mu ɗaga, idan an gani a san lokacin sallah. Yake to tuta tsawon mutum ina zai kai? Ai wannan ma hikiman ba ta yi ba. To shine ana cikin wannan sai ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani wato ya yi mafarki, ya ga wani mutum mai sai da abun nan ƙaho irin na Yahuda ɗin ya zo yana wucewa, sai ya kira shi ya taya. Sai wani mutum yana tsaye kusa da shi, ashe mala'ika ne a siffan ɗan adam. Yace me za ka yi da wannan? Sai ina so in san kuɗin tamaninsa saboda muna so mu samu abin da za mu yi kiran sallah da shi. Yace bari in koya maka abin da ya fi wannan. Yace menene? Yace idan lokacin sallan ku yayi sai ka ɗaga muryarka ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Lokacin da wannan mala'ika yana koyawa Sayyidina Abdullahi bin Zaid al-Ansari wayannan kalmomin, me zai faru? Sayyidina Umar shi kansa ma ya ga mafarki irin wannan. Shine sahabin ya zo gun Annabi a guje, yake ya manzo Allah, ga abin da na gani a mafarki, ga abin da na gani a mafarki. Yake masa to wannan na yarda wannan mafarkin tabbatacce ne, kuma wannan wato kalmomin su za mu yi amfani da su wajen kiran sallah. Amma da yake muryanka bai kai na Bilal ba, ka bar Bilal shi ya kira ya sallah da su. Daga nan Bilal ya zama shine mai kiran sallah ga dukkan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shugaban masu kiran sallah kenan. Lokacin da Abdullahi bin Zaid ya fara yana maimaita kalmomin azan a gaban Annabi, sai na Umar ya fita da gidansa a guje yana jan rigarsa, ya zo gun ya ce wallahi ni ma na gani irin abin da ya gani na ya manzo Allah. Ya ce masa to shikenan dukan ku dai kun samu ladar cewa kun gani.
Shi wannan kuma yana tambaya akan karanta ita Fatiha, karatunta gaba ɗaya bayan liman, shi kuma ya matsayinsa, shi ma ko da kan bayani.
Karanta Fatiha a bayan liman, in ji Imam Malik, in dai sallah ta ɓoye ne kana karanta basmala a bayan liman. In sallah ta bayyane ne to karatun liman ta ishe ka, ta wadatar da kai. To amma idan mun koma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za mu iske ya kamata mutum ya karanta Fatiha. Domin a cikin hadisin nan na Abu Sa'id, me yake cewa Annabi? Yana ce miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim wa la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitabi fi faridatin aw fi ghayriha. Saboda haka ya kamata musulmi ya karanta Fatiha. Akwai Maula Bani Zuhra. Maula Bani Zuhra ɗaya daga cikin wato tabi'ai ya tambayi Sayyidina Abu Hurairah da ya ce kullu salatin, don ya ce manzo Allah ya ce kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidaj, fa hiya khidaj, fa hiya khidaj ghairu tamam. Khidaj shine bari, wato sallah wadda ba a karanta Fatiha a cikin ta ba to bari bari ce, bari ne, bari ne har sau uku manzo Allah yana faɗin haka. To shine shi Maula Bani Zuhra ya ce Abu Hurairata, ya Aba Hurairata, ahyanan akunu wara al-imam fa kayfa af'al? Qala lahu iqra biha fi nafsika ya Farisi, fa inni sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul إن الله عز وجل قال إني قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي. يقول العبد الحمد لله رب العالمين، يقول الله حمدني عبدي. يقول العبد الرحمن الرحيم، يقول الله أثنى علي عبدي. يقول العبد ملك يوم الدين، يقول الله مجدني عبدي. يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين، يقول الله عز وجل هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقول الله عز وجل: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Saboda haka yake masa ka karanta Fatiha ko da kana bayan liman, kada ka yarda ka barta a cikin kowane irin sallah. Saboda haka wato in ka duba hadisai kamar hadisin Ubada ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Bi fatihatil kitab. Ya hadisin Sayyidina Ali kuma ya ce: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidaj. A wata riwaya kuma Abu Hurairah ya ce: amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an unadiya fi shawari'il Madina alla salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Saboda wa'annan hadisai tarin su, malamai ko da Malikiya wato suna bin Imam Malik, suna karanta Fatiha a bayan liman don su samu wato su fita daga wannan magana.